Waɗannan gurare da aka giggina gurare ne wanda yake mallakin al'umma, kuma gwamnati tana wannan rusau ɗin ne domin ta ƙwatan wa al'umma haƙƙinsu su yi rayuwa ta jin daɗi da kwanciyar hankali. Babu shakka wannan abin a yaba wa gwamnati ne, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi ya kuma ƙarfafe su akan kyawawan manufofinsu ga al'umma. Sai dai akwai abin da Bahaushe kan ce ba cinya ba kafar baya.
To fa turƙashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mai sauraro, sai ka gyara zama domin ci gaba da saurarar abin da yake wakana dangane da halin da jihar Kano ta tsinci kanta, inda a yau malamai suka tashi tsaye wajen faɗakarwa da wa'azantarwa da kuma tura saƙo zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, inda a yau muke tare da wani tsokaci ko kuma mu ce nasiha ko kuma mu ce saƙo zuwa ga Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, daga bakin Sheikh Abba Abdallah Gwale, inda Sheikh Abdallah Abba Gwalen ya yi bayani dalla-dalla, daki-daki, wanda da ni da kai da kuma duk wanda ya saurara za mu ji cewar malam ya buɗe gaskiya kuma ya ba da shawara wacce ya kamata a karɓe ta a duba na tsanaki kamar yadda ya faɗa. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
Daga ƙarshe, abubuwa suna ta faruwa a jihar Kano tun daga satin da ya wuce. Abin da ya fi jan hankalin al'umma shine abin da gwamnatin jihar Kano take yi na rushe-rushen waɗansu gurare wanda ake da'awar cewa an yi su ba bisa ƙa'ida ba. Babu shakka, kamar yadda mahukunta suka fito suka yi bayani cewa waɗannan gurare da aka giggina gurare ne wanda yake mallakin al'umma, kuma gwamnati tana wannan rusau ɗin ne domin ta ƙwatan wa al'umma haƙƙinsu su yi rayuwa ta jin daɗi da kwanciyar hankali. Babu shakka wannan abin a yaba wa gwamnati ne, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi ya kuma ƙarfafe su akan kyawawan manufofinsu ga al'umma. Sai dai akwai abin da Bahaushe kan ce ba cinya ba kafar baya. Waɗannan gurare da aka riga aka gina, a fahimta ta da kuma shawarar da nake ba wa gwamnati da dukkanin wanda yake da ruwa da tsaki a wannan tafiya ta rusau, shine ya kamata su yi duba da idon basira. Muƙaddara cewa waɗannan gurare, kamar yadda hukuma ta faɗa, an siyar da su ba bisa ƙa'ida ba, an gina su ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnati tana da damar da za ta bibiyi waɗannan gurare, ta gani wace hanya aka bi aka siyar da waɗannan gurare, suwa aka siyarwa da waɗannan gurare. Idan gwamnati ta gama bincikenta a kai, sai ta duba abubuwa guda biyu. Abu na farko, maslahar waɗanda suka sai waɗannan guraren. Abu na biyu, maslahar al'ummar jihar Kano da gwamnati take ikirarin karewa. Kowa ya siyar da waɗannan gurare, kuma kowa aka siyarwa, gwamnati tana da damar ta ƙwace wannan wajen a hukumance ta hanyar bin doka. In ma ta ƙwato wa wanda ya siya kuɗinsa, ta mayan masa da haƙƙinsa, waɗannan gurare sun dawo mallakin gwamnati. Ko kuma a'a, wanda ya siya ya siya ba bisa ƙa'ida ba, wanda ya siyar ya siyar ba bisa ƙa'ida ba, kaga a nan a hukumance gwamnati tana da damar da za ta yi amfani da ƙarfinta ta ƙwace waɗannan gurare su dawo ƙarƙashin ikonta. Ina tsammanin idan gwamnatin jihar Kano ta yi haka, ta yi wa dukkan ɓangarorin adalci. Wasu guraren an ce gwamnan da ya gabata ya siyarwa da 'ya'yansa da iyalinsa. In gaske ne ya siyar musu, al'umma suna da buƙatar guraren nan, gwamnati ta ƙwace, ta ƙwato kuɗaɗen da aka sai wajen da su, ta mayarwa da masu kuɗin. In kuɗin gwamnati ne aka yi amfani da su wajen siya, gwamnati ta ƙwace wajenta. Amma wallahi, billahi thumma tallahi, ya kamata mai girma gwamna da dukkanin wani wanda yake baka shawara akan harkar rusau, ku dawo cikin hayyacin ku, ku fahimci wannan rusau ɗin ba shine maslaha wa al'ummar jihar Kano ba.
Abin da ya kamata ku duba, waɗanda za su rasa abin yi a wuraren da kuka rushe, in kuka rushe yaya za su yi? Jihar Kano a yau tana buƙatar incomes, kuɗin shiga. Me zai hana waɗannan shaguna da kuke da'awar an gina ba bisa ƙa'ida ba, gwamnati ta ƙwace su su dawo ƙarƙashin gudanawar gwamnati ta dinga samun kuɗin shiga da su? Wasu shagunan an gina su a asibitoci. Asibitoci, mai girma gwamna da kansa ya yi complain, babu magani, babu gado, babu waye, babu waye. Me zai hana gwamnati ta mallaka wa waɗannan asibitocin waɗannan shagunan da aka gina a jikinsu, a dinga karɓar kuɗin hayar shagunan, ana rage wa gwamnati nauyi na waɗansu abubuwa a wannan asibitin? An gina shaguna guda 10 a jikin asibitin Hasiya Bayero misali, kowace shekara za a karɓi ₦200,000 a kowane shago. In ka haɗa 200,000 so 10, nawa zai baka? 200,000 so 10, maganin nawa za a siya a ajiye a wannan asibitin? Gadaje nawa za a siya a ƙara a asibiti? Allurai nawa za a siya a ajiye a asibitin? Ƙananan ma'aikata mutum nawa za a iya biya salary ɗinsu na rabin shekara da wannan kuɗin idan an karɓa? Wannan ba maslaha ba ce ba? Me yasa ba za a yi tunanin wannan ba sai rushewa? Makarantu, an yanki makarantu an gina shaguna. Makarantu suna buƙatar kayan aiki, kama daga littattafan da za a ba wa ɗalibai, kama daga allon da za a yi rubutu a kai, kama daga maka, kama daga chalk, kama daga rijista, kama daga kujeru. Me zai hana gwamnati ta miƙa waɗannan shagunan ga waɗannan makarantun su dinga karɓar kuɗaɗen suna siyan waɗannan abubuwan buƙatar? Don Allah ba a rage wa gwamnati nauyi ba? Waɗanda aka ce an yanki makabartu, makabartunmu a irin wannan lokacin na damuna, ka je ka kalli yadda kaburbura suke ruftawa, sai ka zubar da hawaye. Me zai hana gwamnati ta bayar da waɗannan shagunan wa makabartu, a dinga siyan ƙasa ana cike kaburburan da suka rufta, ana siyan tukwane, ana siyan likkafani, ana binne bayin Allah da shi? Ya kamata gwamnati ta duba wannan maslahar. Idan rai ya ɓaci, Bahaushe ya ce hankali ne yake nemo shi. Ka ajiye maganar ɗaukan fansa, ka ajiye maganar siyasa, ka duba maslahar al'ummarka. Ka duba maslahar al'umma. Duk guraren nan da ake da'awar an siyar an gina, wallahi billahi thumma tallahi babu inda in gwamnati ta karɓa ƙarƙashin gudanarwarta ba zai amfanar da jihar Kano ba. Zai taimaka wa gwamnati da kuɗin shiga, zai taimaka wa al'umma da samun aikin yi, zai rage wa gwamnati waɗansu nauye-nauye da ke kanta. Ga talin tilin bashi da kuke da'awar an ban muku. Kuɗi kuke buƙata a yanzu, ba rushe gine-ginen da aka yi ba. Ya kamata mu duba wannan maslahar, mu ajiye maganar siyasa. Maslahar al'ummarka ita ce akan gaba. So da haka, dan Allah, dan girman Allah, muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, muna kyautata masa zato. Yana da zuciyar aiki, yana da kishin al'umma. Kuma muna kira ga dukkanin wanda yake da kusanci da zai iya isar da wannan saƙo wa mai girma gwamna, ya dubi girman Allah, ya duba maslahar al'ummarsa, ya duba buƙatar da al'ummarsa take ciki. Amma akwai tashin hankali irin abin da yake faruwa. A jiya na ga an sanar a kafafen yaɗa labarai waɗanda suke da shaguna a waɗansu gurare, makarantu ne, makabartu, masallatai, filayen shaƙatawa da ina, gwamnati tana kiransu da su gaggawar kwashe kayayyakinsu. Wallahi rushe waɗannan gurare ba ƙaramar asara ce wa jihar Kano ba, kuma ba ƙaramar asara ce wa al'ummar jihar Kano ba. Ya kamata gwamnati ta duba wannan, ta duba maslahar al'ummarta, ta kuma duba maslahar kanta da kanta. Harajin da ake karɓa ba zai riƙe jihar Kano ba. Amma wannan hanya ce wadda za ta tallafa wa jihar Kano. Jihohi nawa ne suke gina kasuwanni su bayar da haya don su dinga samun wani kuɗi da za su rage wa kansu wani nauyi? Me yasa gwamnati ba za ta mayar da waɗannan shagunan na haya ƙarƙashin gudanarwar gwamnati ba? Akwai kwamishinan da ke kula da harkar kasuwanci, me yasa ba za a danka waɗannan shagunan a wajensa ba? A yi tsari duk shekara nawa za a dinga biya, nawa waɗannan shagunan za su tara wa gwamnati, gwamnati ta yi wani bajet ɗin wa al'umma da waɗannan kuɗaɗen. Wallahi tallahi za a ga amfanin da hakan zai haifa. Amma idan gwamnati yanzu ta biye wa son ranta da ɗaukan fansa, ta rushe waɗannan guraren, ba za ta dawwama ba. Ƙarƙarinta shekara 4, shekara 8, tana iya tafiya wata jam'iyyar ta karɓa, gwamnan da ya karɓa yana iya siyar da waɗannan shagunan kamar yadda aka siyar a yanzu.
Amma in wajen ya zama mallakin gwamnati, aka yi shi bisa ga doka da ka'ida, ba na jin da akwai wani gwamna da zai zo ya ce wai na ƙwace waɗannan shagunan na gwamnati na ba da su a wajen wani. Ba na jin da akwai wanda zai yi wannan tsaurin idan. Amma dan Allah kada ku biye wa son zuciya da ɗaukan fansa, ku dinga wasa da tattalin arzikin al'ummar ku. Biliyoyi nawa aka ɓarnata wajen gina waɗannan guraren? Kuma yanzu rushewar da ake, Allah kaɗai ya san biliyoyin kuɗaɗen da za a biya wajen rushewa. Ai za a yi amfani da motoci, grader da za ta rushe, za a zuba mata mai, za a biya ma'aikata, za a yi waye, nawa za a ƙara kashewa? So da haka dan Allah, ainihin wato mahukunta, ku duba maslahar al'ummar ku. Ku sani cewa mu ɗinnan amana ce Allah ta'ala ya ɗauka ya danka muku, kuma Allah zai tambaye ku. Allah zai tambaye ku haƙƙin al'ummar jihar Kano. So da haka muna kyautata muku zato, kuma muna kira gare ku da babban murya, ku ƙara duba maslahar waɗannan shaguna. Ba a ce ku bar wa waɗanda suka siya ba, amma ku bibiya, maimakon ku rushe gara ku ƙwace su dawo ƙarƙashin gudanarwar gwamnati. Ko ba komai gwamnati za ta samu sauƙin waɗansu al'amura da abubuwan da take karɓa a cikin waɗannan shaguna. Allah ta'ala ya sa wannan saƙon ya je inda ya kamata ya je. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين.
To wannan kenan, mai sauraro, nazari akan batutuwa da Malam Abba Abdallah Gwale ya yi dangane da halin da jihar Kano ta tsinci kanta bisa rusau da ake ta yi daga hannun gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe kuma Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, wanda a halin yanzu ake ta rushe-rushe a jihar Kano. Sai ga malamai irin su Sheikh Abba Abdallah Gwale sun fito suna bawa gwamnatin jihar Kano shawara tare da ƙalubalantar ta akan wasu abubuwa da ta yi wanda bai kamata ba, sannan kuma ta yaba mai a wani ɓangare, kamar yadda kuka saurara daga bakin Sheikh Abba Gwale, inda ya yi bayani akan cewar gwamnatin jihar Kano ta fara rusau akan abubuwa na shaguna na kasuwanni da kuma kasuwanni da kuma makabartu da kuma wasu shaguna a ɓangare guda da aka ce an gina a gurin shaƙatawa, kamar irin filin wasanni na motsa jiki. To haƙiƙa dai maganganu akan wannan, inda babban malam Sheikh Abba Abdallah Gwale yake ba wa gwamnati shawara kan cewar sun shigo ne bisa neman kuɗaɗe, sannan suna zargin cewar an bar musu bashi. To me zai hana gine-ginen da aka yi a bar su wajen amfanar al'ummar talakawa, domin al'umma za su amfanu da wannan guraren in aka tsaya aka yi duba na tsanaki? Yayin da aka mallaka wa al'umma su aka ce su dinga biyan kuɗin haya a shekara, to gwamnati tabbas za ta samu kuɗin shiga, kuma za a yi amfani da shi wajen hidimtawa wannan gurin, maƙabarta ce ko kuma asibiti, inda dai ya kawo misalai kamar haka cewar duk inda aka gina aka bar shi, to wannan gurin zai amfanu da abin da ake samu a ciki, ko makaranta ko maƙabarta ko kuma asibitoci, kamar yadda shehin malami Sheikh Abba Gwale yake bada bayani yadda kuka saurara. Babu wani abu da yake bawa gwamnati in ba shawara ba da kuma hange nasa, wanda a tunaninsa da nazarinsa hakan shine ya dace gwamnati ta ɗauka kuma ta yi amfani da shi. To tabbas malam ya yi bayani wanda kuma abu ne wanda ya kamata kowa ya tsaya ya nazari, musamman mahukunta na gwamnatin Abba Kabir Yusuf, kamata ya su saurari wannan bayani nashi, sannan kuma su ɗauki na ɗauka, domin babu wani abu da ba zai iya yiwuwa ba daga ɓangaren gwamnati. Haƙiƙa malam ya yi kira ga gwamnati kan cewar a ajiye maganar siyasa, a duba maslahar al'umma, a ajiye batu na ramuwar gayya, a duba maslaha ta al'umma, domin al'umma ce a gaban gwamnati, ba wai kuma ramuwar gayya ba. To wannan kenan. Mai sauraro, bayan saurarar wannan saƙo daga bakin Sheikh Abba Abdallah Gwale, za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan nasiha da saƙo da ya tura zuwa ga gwamnatin jihar Kano kan rushe-rushe da aka wayi gari ana ta faman yin sa ba ƙaƙƙautawa. To Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai muke roƙo, Allah ya tashe mu alkhairi a cikin wannan gwamnati, Allah ya ba su ikon riƙewa, ya ba su ikon hidimtawa al'ummar Annabi baki ɗaya.
Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, sai mun ji ka.